أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى اللهم وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV. Shiri ne da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abin da ya shafi lafiyar jikunanmu. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ci gaba da mana jagora domin tsarkin sunayensa. Muna roƙon gafara da afuwa a wannan gida, duk wanda muka yi ba daidai ba ya yafe mana, ya gafarta mana. A duk kuma mu wanda ya mana ko zagi ko wani abu, mun yafe masa. Allah Ubangiji muke roƙo ya tattara mu cikin rahamarsa, ya haɗa fuskokinmu cikin alkhairinsa. Muna mu miƙa fatan alkhairi ga kowa, duk wanda yake cikin wannan gida. Alkhairin Allah ya kai maka, ya kai miki, ya kai muku duk inda kuke. Akwai matsala guda ɗaya wadda ita ma ake ta kira a kai kuma ake neman samun ƙarin bayani a kanta, abin da ya shafi, wato za mu iya kiran shi sanyin ƙashi ko kumburin jiki. Sanyin ƙashi ko kumburin jiki. To ga mai fama ga wannan matsala ta sanyin ƙashi ko kumburin jiki, to ga wata fa'ida da za ku je ku ɗebo mai sauƙin haɗawa wadda za ku yi amfani da ita kuma ku amfanar da wasu 'yan uwanku. Allah shi datar da mu. Ga masu neman ƙarin bayani za su tuntube mu daga ƙarfe 11:30 na kowace rana. Gashi nan a rubuce muna rubutawa, 'yan uwa riƙa mana uzuri, zuwa ƙarfe 4:30 na kowace rana. A riƙa mana uzuri, a taimake mu a wannan lokacin. Abin da za a haɗa shi ne abu ɗaya ne kacal za a samu, sai a daka shi, sai a haɗa da mai a riƙa shafawa. Menene za a amfani da shi? Shine 'ya'yan zogale. Kowa ya san zogale da ake dafawa ake ci. To yana da zangarniya inda 'ya'yan shi suke. Waɗannan 'ya'yan za a ɓare, suna nan za ka gansu kamar gyaɗa, sun ɗan fi gyaɗa girma. To su za a samu sai a soya su kamar yadda ake soya gyaɗa, amma kasi baƙi, karsi baƙi. So an soya su sai a abin nan ɗinsu a daka su su zama gari. Shi ne abin da za ka yi amfani da shi mai fama da matsanancin ciwon sanyin ƙashi da kumburin jiki. To idan aka daka shi ya zama gari, sai ka samu man kwakwa, coconut oil, sai ka riƙa ɗiban wannan garin, kana ɗiban coconut oil daidai gwargwado kana haɗawa, kaɗan ya matsa shi, ka samu wata kwalba ko roba sai ka zuba. Sai zamanto duk lokacin da zaka kwanta zaka shafe jikinka da gaɓoɓinka, duk inda yake maka ciwo a jikinka da kuma kumburi. In kumburi ne shi ma, in dai ba na hepatitis ba ne ko na ciwon suga, in Allah da kai amfani da wannan, ke amfani da wannan, za a samu waraka. Wannan shine tsarabar ku ta yau. Masu tambaya akan matsalar sanyin ƙashi, a ɗan binciko, to an binciko muku, ku jaraba. Idan kun jaraba kun ga yayi, ku sanar da wasu su ma su jaraba. Muna muku fatan alkhairi. Kar a manta da subscribing da sharing da comment. Ina muku fatan alkhairi. Ma'assalam.